أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على خير الأنام نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka mu da sake saduwa a cikin wannan masallaci mai albarka na Umar bin Abdulaziz a cikin karatun littafi mai albarka, littafin Riyadus Salihin. Yau muna ranar Litinin, 8 ga watan Ramadan, hijira 1445. Kuma jiya a karatunmu mun tsaya ne a hadisi na 462. Yau za mu tashi hadisi na 463. Haka ne ko? قال المصنف رحمه الله: وعن المستورد بن شداد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما الدنيا في الآخرة إلا مثل ما يجعل أحدكم أصبعه في اليم فلينظر بما يرجع. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ما الدنيا في الآخرة، duniya in an kamanta ta da lahira ba komai bace ba, illa mithlu ma yaj'alu ahadukum usbu'ahu fil yammi, sai dai misalin yadda ɗayanku zai sa ɗan yatsansa a cikin kogi, falyanzur bima yarji, sai ya duba ya ga me ya ɗebo a cikin wannan kogin. Wannan misali na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sani a sanda yake ƙoƙarin nuna mana duniya ba komai bace ba in kaɗa ta da lahira. Yake gaya mana misalin duniya da lahira kamar mutum ne ya ɗauki ɗan yatsansa guda ɗaya ya sa a cikin kogi, a cikin dam, a cikin ƙaton tafki. In ya tsoma ɗan yatsan nasa sai ya zaro shi. To kwatankwacin abin da ɗan yatsan nasa ya ɗebo na ruwan, to shi ne kwatankwacin duniya. Rago kuma abin da ya bari na wannan kogin, to shi kuma shi ne lahira. Da haka duk abin da mutum zai a gidan duniya, in daɗi zai ji, daɗin duniya bai kai na lahira ba, wahalar duniya ba ta kai ta lahira ba, tsawon duniya bai kai tsawon lahira ba. Shi kansa ɗan adam ɗin yadda yake a gidan duniya, kwanciyar hankalinsa da komai nasa, ba wani abin da yake irin na duniya sai gangan jikinsa. Da haka wannan dai yana nuna mana cewa bai kamata mutum ya tsaya neman abin da bai kai ba a san da yake da damar neman wanda ya kai. Wa an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam marra bisuqi wan nasi kanafaiha. Daga Jabir bin Abdullahi, Allah kara masa yadda, ya ce hakika wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce ta wata kasuwa, ko ya wuce ta kasuwa, wan nasu kanafaiha, mutane suna sassanta, ana ta hada hada, ko ina an cika kasuwa, ana ta hada hada. Famarra bi jadiyin asakkin mayyitin, sai manzon Allah sallama ya wuce wani ɗan rago wanda yake mai gajeren kunne kuma mushe. Ya wuce wani mushen ɗan rago ko ɗan tinkiya, wani mushen rago wanda yake matacce ko mai ƙananan kunnuwa. Fatanawalahu, sai manzon Allah ya ɗauko shi, fa akazahu bi uznihi, ya riƙe wannan ɗan jinjirin wannan ɗin, ɗan jinjirin ragon, bi uznihi, da kunnensa. Sun makala, sai ya tambayi mutane yake ce musu: ayyukum yuhibbu an yakuna hada lahu bi dirhami? Wane ne yake so a bashi wannan ya ba da dirhami ɗaya? Wa zai iya siyan wannan dirhami ɗaya? Faqalu, sai suka ce masa: ma nuhibbu annahu lana bi shay'in. Ai mu wannan ba ma san sa da komai, ba za mu iya ba da komai mu karɓi wannan ba, ba abin da za mu iya baka ya manzo Allah mu karɓi wannan ko ƙwayar dabino. Sun maƙala: atuhibbuna annahu lakum?
To za ku so a ce naku ne kawai yanzu in ce gashi nan na baku, wa zai karɓa in na bayar? Qalu, sai suka ce, wallahi law kana hayyan kana aiban, law kana hayyan kana aiban. Wallahi ko da a ce ya kasance ma yana da ransa, shi karan kansa aibu ne, don mummuna ne, bai da kyan gani ko a raye. Sai yake cewa, sai suka ce innahu asakku, ai shi mai yankakken kunnuwa ne, mai bai da kunnuwa. Fa kaifa wa huwa mayyitu? To me kuma ya kuma za mu da shi bayan ma kuma ya mutu? Ko da da ran nasa muninsa ya sa ba shi kawai muna ganin aibu ne a gurinmu saboda muninsa. To ta yaya kuma in ya zamto shi din ba ma wani din ba ne ba, ba ma mai rai ba ne ba, matacce ne? Kaga abin ya fi wannan kenan. Mun fahimci abin da suke nufi ko? Sai manzo Allah ce musu, fa wallahi, ina rantsuwa da Ubangiji, la duniya ahwanu ala Allah min hadha alaikum. Wallahi duniya ta fi zama wulakantacciya a gurin Allah sama da yadda wannan mushen yake wulakantacciya a gurin. Wato yadda kuke ganin wannan mushen bai kai ku anshe shi da dirhami ɗaya ba, kuka ce kai ko da ma da ransa bai muku bai da kyan za ku iya ansarsa, kuka wulaƙanta shi. To wulakantar wannan mushen ya fi duniya matsayi a gurin Allah. Mun fahimci abin da ke nufi ko? Mushe din ya fi duniya matsayi a gurin Allah subhanahu wataala. Shi ne ke cewa to wallahi la duniya ahwanu ala Allah min hada alaikum. Duniya ta fi zama wulakantacciya gurin Allah sama da yadda wannan mushen yake wulakantacciya a gurin ku. In kun kula cikin hadisin Annabi sallallahu abin da ya faru, ya wuce ta kasuwa ne, sai ya ga wani mushe na ɗan rago, kuma ragon da yake mushen again mai gajerun kunnuwa, wanda su kuma ɗabi'a su ba sa san sa, ba sa san irin wa'annan raguna. An fi so a ga dabba ma sai kyakkyawa mai kyau, da aka irin wannan ba sa san sa. To in gashi ya mutu, sai manzo Allah ya ɗauko wannan mushen ya kamo shi da kunnen inda ba a so ɗin kenan. Sai ya zo ya cewa wa zai iya siyan wannan dirhami ɗaya? Suka ce kai, ba mai zami da shi, ai ba za mu iya ba da ko dabino a ba mu shi ba. Sai ya ce musu to na ji, wane ne yanzu zai karɓe shi a bashi kyauta ba sai ya biya kuɗi ba? Waye zai karɓe shi kyauta? Sai suka ce ya Rasulullahi, to ai wannan abin, wannan mushen, ai ko da ma da ransa, ko da ma da ransa, ai mu aibu ne a gurin mu, mummuna ne shi, ballantana kuma ya mutu. Kaga sun wulaƙanta shi ko? Ba za su iya siya ba, kyautan ma ba sa so. To sai manzo Allah ya ce musu, ina rantsuwa da Ubangiji na, ina rantsuwa da Allah, tabbas ita duniya ta fi zama wulakantacciya gurin Allah sama da yadda wannan mushen ke wulakantacciya a gurin. Wato yadda kuke ganin darajar, kuke ganin kazanta ta wannan mushen, to Allah ya fi ganin kazantar duniya sama da wannan mushen. Shi yasa Allah subhanahu wataala duniya a gurinsa ba komai bace ba, ya kamanta ta ma da ran mumini guda ɗaya ya fita. Ita wallahi duniyar nan gabaki ɗaya ta fi zama wulakantacciya a gurin Allah sama da ran mumini guda ɗaya. Daga a kashe mumini guda ɗaya gwanda a ce duniyar gaba ɗaya aka rusa ta ƙare sama da ran mumini guda ɗaya. To a sannan manzo Allah yake faɗin wancan fa misalin, yake cewa duniyar nan in ka cire muminan cikinta, ita duniyar a karan kanta ba ta da wata kima, da kuɗin da ke cikinta da gidajen da suke cikinta da duk abin da ke cikinta ba ta da wata kima. Kimarta Allah da a taɓa ran mumini guda ɗaya gwanda a ƙarar da ita wannan duniyar in dai ba muminan a ciki. To sai kuma yanzu wasu suke iya kantafi da rayuwar muminai din don a samu duniyar. Shi can manzo Allah yana cewa duniya ta ƙare ya fi sauƙi a gurin Allah sama da a ɗauke ran mumini guda ɗaya, a zubar da jinin mumini guda ɗaya. To mu kuma yanzu a aiki sai mutane suke cewa a zubar da ran muminai ba iyaka a samu duniya ya fi alkhairi sama da a ce ba a samu duniyar ba su a gurinsu. To gashi nan abin da maza Allah ke faɗa. Da haka inda a ce duniya ta kai darajar sauro gurin Allah, to da kafiri bai shako da iska ba. Inda duniya tana da daraja a gurin Allah subhanahu wataala, to da kafiri bai sakata ya wala yadda yake so ba. To amma ba ta da wata daraja gurin Allah, ba ta da wata kima a gurin Allah. Allah baya kallanta da kima, ga ta nan kawai.
Hadisi na gaba, wa an Abi Dharr radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Dharr, Allah kara masa yadda, kala ya ce: kuntu amshi ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam fi harratin bil Madina. Na kasance ina tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani guri, a wani yanki wanda ke da duwatsu. Harra shine yanki wanda yake da tarin duwatsu, wanda yana da irin yakan sa hakan ya zafi. Wanda ya san garin da yake da duwatsu ya san yana yin zafi, in ana sanyi kuma yana yin sanyi. Wanda zauna duk garin da yake da dutse haka ɗabi'arsa take. In ka zauna irin su, akwai wani gari a Gombe da na sani, Daɗin Kowa, a cikin Gombe yake, Daɗin Kowa. Akwai wata makaranta Tolba Primary, Tolba. Duk unguwar za ka ga duwatsu ne suka kewaye wannan unguwar. Kuma da duwatsu ko? To shi yasa zafin da ake yi a garin zaka ji ba zafi ne wanda ke mai sauƙi ba, saboda wayannan duwatsun da suke garin. Yan garin kusan wuni suke a bakin rafi, a yi wanka da safe, in ƙarfe 12, in ƙarfe irin 10 nan ta yi, 11 ta yi, to kuma garin ya yi zafi da yawa, sai da kowa bakin rafi. Wanda bai da aikin yi sai ta bakin rafi kuma ya zauna, in ya ɗan ji gumi ya tsindima cikin ruwa ya fito. Suna da irin dam ɗin nan. To wannan yadda suke irin wannan gurin shi ake cewa harra, wato guri wanda ke da duwatsu wanda yakan yi zafi. Shi yasa aka yi amfani da kalmar harra na daga abin da ke nan zafi ko abin da ya kamata haka. Faƙala, sai manzan a fastaqbalana ahadun, sai wani ya zo. Faƙala ya Aba Dharr, sai manzan Allah ce: ya Aba Dharr. Qultu labbaika ya Rasulullah, sai na ce ina na amsa maka ya ma'aikin Allah. Qala, sai manzan Allah yake cewa ma yasin ma'ana fastaqbalana ahadun, fastaqbalna ko fastaqbalana, fastaqbalana ahadun, sai wani daga cikin duwatsun nan ya fuskanto mu, ma'ana warga wani dutse nan ya fuskanto mu, yana kallon inda muke, muna ganin sa. Faqala, sai manzo Allah ce: ya Aba Dharr, ya kai Abu Dharr. Qultu labbaika ya Rasulullah. Ma yasurruni anna indi mithla Uhudin hadha zahaban. Yake cewa wallahi ba zai faranta min rai ba, ba zai faranta min rai ba a ce ina da kwatankwacin wannan Uhudin, dutsen Uhudu kenan, ina da zinarin da ya kai girman wannan dutsen Uhudin. Tamdi alayya thalathatun, a ce kwana 3 sun wuce. Tamdi alayya thalathatu ayyamin, a ce kwana 3 sun zo sun wuce, wa indi minhu dinarun, amma kuma akwai ragowar dinari ɗaya a gurina. Mun fahimta? Ba zai so a ce ya samu zinaran da ya kai girman dutsen Uhudu, a ce kuma zinaran ya yi masa kwana 3, a kwana 3 nan a zo a samu dinari ɗaya ya ragu a cikin kuɗin wannan zinaran ba. Ya ce ba zan so haka ba. Illa shay'in arsuluhu lidaini, sai dan abin da zan riƙe saboda biyan bashi. Ma'ana ga wannan nabi na bashi kuma na samu kuɗin baya gari, sai in dan aje irin wannan kuɗin, in ya zo sai in bashi. To sai dai irin wannan kuɗin, irin wannan ajiyar wadda idan na ajiye ta, in mutum ya zo da sunan cewa wani nabi na 1000 baya nan yanzu, to ga 1000 nan. To wannan abin da zan iya ajiyewa don biyan bashin da mai shi baya nan shine kadai abin da in ya zauna a guri na bayan kwana 3 ba zan jawo shinsa ba. Ai mun gane? Sai ke cewa illa an aqula bihi fi ibadillahi hakaza wa hakaza wa hakaza, sai dai fa in dinga yin haka da haka da shi da dukiyar nan, in dinga miƙawa nan, miƙa nan, miƙa nan, miƙa nan, fi ibadillahi, a cikin bayin Allah. Sai dai in tarabawa shine abin da zai faranta min rai. Hakaza wa hakaza wa hakaza ɗin nan, ai an yaminihi wa an shimalihi wa min khalfihi, shine ya ta bayarwa, ishara ce ta ya ta bayarwa. Thumma sara, sai ya ci gaba tafiya. Faqala, sai yake sai manzo Allah ya ci gaba, sai manzo Allah yake cewa innal aktharina humul aqalluna yawmal qiyamah. Haƙiƙa mafiya tara dukiya da kake ganin su gidan duniya, to su ne mafiya ƙarancin lada kuma ran alkiyama. Mafiya yawan dukiya a duniya, to su ne mafi ƙarancin lada a lahira. Mun gane ma'anar? Wanda suka fi kowa kuɗi a gidan duniya, to su suka fi kowa zunubi ran alkiyama. Sai manzo Allah ya istisna'i, sai ce illa man qala bil mali hakaza wa hakaza wa hakaza, Sai dai wanda ya dinga yin haka da dukiyarsa, ya dinga yin haka da dukiyarsa, an yaminihi wa an shimalihi wa min khalfihi, ya dinga bayarwa damansa da hagunsa da bayansa, ya ta miƙawa ta ko'ina, kawai infaqi yake fi sabilillah. Wa qalilun ma hum. Annabi ce kuma kaɗan ne za su iya, kaɗan ne suke haka, kaɗan ne a masu kuɗi suke iya ciyar da dukiyarsu babu tsoro, kaɗan ne, kaɗan ne. Thumma qala li, sai manzan Allah ya ce min, ya ce wa kenan? Abu Dharr. Makanaka, tsaya inda kake. Makanaka, tsaya inda kake. La tabrah hatta atika, hatta atiyak, hatta atiyaka. Kar ka motsa, kar ka tafi sai na dawo na same ka, har sai na zo maka. Wato tsaya ni tunani a nan gurin. Thumma talaqa fi sawadil layl, sannan manzo Allah ya tafi a cikin duhun dare, hatta tawara, har ya buya ya zamto bana ganin sa. Fasami'tu sautan qad irtafa'a, sai na ji wani sauti ya daga, ya ƙara, na ji wani sauti haka da ƙara. Fatakhawwaftu an yakuna ahadun arada lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai na ji tsoron karfa a ce wani ne fa ya cimma annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa aradtu an atiyahu, sai na nufin in je gurinsa in gani, in nutsi yaya me yake faruwa, na ji wannan karar. Fadakartu lahu, fadakartu qawlahu, sai na tuna da faɗin sa, la tabarah hatta atika, hatta atiyaka, kar ka tafi har sai na zo, kakka motsa har sai na zo na same ka. Falam abrah hatta atani, da aka ban motsa ba har ya zo ya same ni din. Fa qultu, sai na ce, laqad sami'tu sautan takhawwaftu minhu, ya rasulullahi, na ji wani ƙara, na ji wata ƙara da ta ban tsoro. Fadakartu la, na'am, fadakartu lahu, sai na bashi labarin. Fa qala, sai ya ce, hal wa hal sami'tahu aw kai aw kaji wannan ƙarar? Wa hal sami'tahu aw kaji wannan ƙarar? Qultu na'am, sai nace kware ma ko. Qala, sai manzo Allah ya ci gaba da cewa, daka Jibrilu atani, wannan ƙarar da kaji to Jibrilu ne ya zo mun. Fa qala, sai ya ce min, man mata min ummatika, duk wanda ya mutu daga cikin al'ummarka ya kai annabi Muhammad, la yushriku billahi shay'an, alhalin baya hada komai da Allah, baya shirka ko ɗaya, da khalal janna, zai shiga aljanna. Qultu, in ji Abu Dhar, sai na ce, wa in zana wa in sara, ko da yayi zina yayi sata? Qala, sai manzon Allah ya ce, wa in zana wa in sara, ko da yayi zina ko da yayi sata. An ji hadisi. Manzon Allah suna tafiya da shi da Abu Zar, suka je wata, suka shiga wani yanki wanda ke da tarin duwatsu. Sai suka fuskanci wani dutse ɗaya daga cikin duwatsun, wani babban dutse, dutsen Uhud kenan. Sai manzo Allah kalli wannan girman dutsen, sai ya ce wa da Abu Zar, ya kai Abu Zar, wallahi wallahi ba zai faranta min rai ba a ce na samu zinaren da ya kai girman dutsen Uhud ɗin nan, sannan a ce kwana 3 bayan na samu a zo a sami dinari ɗaya a cikin ragowar wannan kuɗin, wallahi ba zan so haka. A ce bayan kwana 3, ka kalli ba girman dutsen Uhudu, a ce duk zinare ne. Ya ce to ba zan so a ce kwana 3 ta yi akwai ragowar dinare ɗaya na wannan kuɗin ba. Ya ce kawai sai dai fa in ka ga wani abu ya yi saura, to sai dai abin da zan ajiye don biyan bashi. In ku ga na yi farin ciki da wannan kuɗin, to shi ne kawai in ga ina ta miƙawa, ina ta bayarwa, wannan ya zo in bashi, can a aikin Allah, can in yi kaza, ai tai ai tai ai tai. Ya ce to haka shi ne. Sai yake cewa bayan an yi tafiya sun masara, alamun cewa sun fara tafiya yanzu, can gurin cewa ya yi amshi, ma'ana lokacin da sauran rana. To amma da aka fara dare sai ce sun masara, sai kuma ya ci gaba da tafiya, ya tafiya da dare kenan, al-isra min al-isra, subhanallazi asra bi abdi. Sai manzo Allah ya ce, innal aktharina humul aqalluna yawm al-qiyamah. Ai mafiya kuɗi da kuke ganin su, mafiya tara kuɗin nan na duniya, to su ne mafiya ƙarancin lada kuma ranar alkiyama gurin Allah subhanahu wataala. Ba su ne ba su da yawan lada. Illa man qala, wanda kadai zaka gan shi ya ce a ce gashi yayi kuɗi a duniya kuma ya tara lada ran alkiyama, to sai fa wanda ya dinga mika dukiyar tasa haka da haka da haka, ya dinga raba dukiyarsa ta inda yake so, ta inda Allah yake so.
Sai ya ce wa qalilun mahu, kuma 'yan kaɗan ne masu yin haka, 'yan kaɗan ne suke iya raba dukiyar tasu yadda ake so, 'yan kaɗan ne. To don haka wannan shine labarin da ke da alaƙa da duniyarmu. Mun gane ku? Iya nan gurin shine labarin da ke da alaƙa da duniyarmu. Ma'ana manzan Allah baya son tarin dukiya. Manzan Allah baya son tarin dukiya, baya so a ce yau duk yawan kuɗi, inda zai samu kuɗin da ya kai girman dutsen Uhudu, to ba zai so a ce sun yi kwana 3 su kare ba.
Na.
Kawai ya raba bayan Allah, ya raba al'ummar annabi, shine abin da shi yake so. To in ka kamanta wannan hadisin, ai zaka kamar Abu Zarrin yana da yar fuska, ra'ayinsa ɗin nan da yake faɗa kamar ba a banza yake faɗa ba.
Na.
Tasirin wannan hadisin na manzon Allah, mun gane ko?
Ta wasu ta ce.
Tunda fitawarsa ta cewa duk wanda yake da abin da zai ci na yau, to in ya bar wani ya kwana, ya bar kanzu.
Kanzu na.
Kanzu ne.
Na.
Haramun ne. Kaga to ga kuma hadisin wannan, shi aka gaya wa wannan hadisin shi Abu Zar ɗin. Ai ba kan hadisin mun karanta hadisin sa jiya, mun yi istishhadi da shi.
Highlighting ɗinsa da ya kai kawai.
Bayanin sa muka yi. Kaga to ashe tasirin wannan hadisin na annabi na cikin abin da zai iya mata tasiri, tun daga manzon Allah ya ce inda za a bashi zinarin da ya kai girman dutsen Uhudu, ba zai taɓa yadda ya kwana 3 a gurinsa ba, sai dai in biyan bashi zai da wani abu sai ya ajiye shi na biyan bashi.
Na.
Shi ma ai ba nasa ba ne ba. Duk abin da ka ce wannan na biyan bashi ne, ai ko mutuwa kai ba naka ba ne, baya cikin gado.
Na.
Ko ka rubuta cek, ka ce na rubuta cek din miliyan 10 zan ba wani na biyan bashinsa, sai ka mutu da daddare kafin gari ya waye ka bashi cek din. Dole a bashi cek ɗinsa, baya cikin bashi, baya cikin gado. To Abu Zar, tasirin wannan fatawar ce sa shi ma bai da aje dukiya ba, bai da aje komai ba, ya yadda kawai Allah ba mu na kullum. Mu kuma abin da muke tsoro kenan. Shi za nake faɗa mana, nake ƙara maimaita mana, talaucin da jama'a suke ciki na da alaƙa da tsoron talaucin. Tsoron talaucin shi ke sa su talaucin.
Gaskiya ne.
Ba talaucin suke ciki ba, a'a, tsoron talaucin ne ke sa su talaucin.
Gaskiya ne.
Shi kullum tunaninsa ba za a samu gobe ba, barin ajiye na yau. Wannan kyautata Allah zato ne ko munana Allah zato ne?
Na Allah.
Kyautata wa Allah zato ne ko munana wa Allah zato ne?
Ba kyauta Allah ya tsoro.
Wannan baya cikin kyautata Allah zato. Ai kawai kai da kullun zai baka, kai da kullun zai baka. Da haka abin da ka samu kai buƙatar ka. Wannan bai hana ka riƙe dan jarin ka ba na kasuwa, bai hana ba. Wannan jari sunansa.
Wala wanda ake ba albashi duk wata.
Eh.
Wanda ake ba albashi duk wata yanzu.
Eh.
Ya tattara aka bashi kamar misali in 50,000 ne kawai sai ya tattara.
Wai tambaya ake yi, wanda kuma shi albashi ake bashi ba ya san iyakar source ɗinsa.
Sai wani watan za a kuma bashi.
Sai ka biya iya bukatunka na wannan lokacin kake samun kuɗin naka, abin da ya saura akai kuma ka rabar.
Na.
Na iya watan ko?
Na iya wata.
Yawa.
Eh, na iya wata.
Na.
Ba haka ya faɗa ba?
Haka ne.
Haka ne.
Zuhudin kenan fa.
Sai ka lissafi iya kwana wata 30.
Zuhudin kenan. Manufa shi tunda ya zama ɗayan biyu ne dai, ko ka dinga cin bashi a gurin masu kanti, in wata ya ƙare ka biya su kuɗin su, rago kuma ka ce da bayan Allah to ku ba ku zo ga ɗan kasan ku da Allah ya ba ku.
Layi.
Eh.
Sai a ce su zo su hau layi.
Eh, ko ka wallahi ga abin da Allah ya ba ku. Ko kuma ko yanzu a halatta ma ka dinga ajiye abinci saboda larurar sana'a, ka ce a haka.
Na.
Sai hukuncin ka hukuncin matafiyi ne, in zai yi tafiya ya iya ajiye wa gidansa ɗan abin da za su buƙata kafin ya dawo.
Na. Na.
Amma ba wai dan tsoron Allah ba zai ba goben ba. Kun gane bambancin kuwa?
Na. Na gane.
Mu yanzu abin da ke cutar mu, muna jin tsoron Allah ba zai kawo gobe ba, shi yasa ba ma sake da wanda ke hannunmu na yau. Shi ne bambanci. Muna jin tsoron gobe Allah ba zai kawo ba, shi yasa wanda ke hannun mu yau muke riƙe shi kam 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 kam, mu ki yin abin da Allah yake so mu yi da shi din ma, balle mu yi wa wani. Har biyan bashi ba ka iya yi.
Muna tauye kanmu arziki.
Na?
Muna tauye kanmu arziki.
Shine. To yanzu abin da zaka tara, taskokin da zaka tara, Da taskokinka da wanda Allah zai tara maka, wanne yafi yawa?
Na Allah ne.
To kai tarin da kanka ko Allah tara maka, wanne yafi maka alkhairi?
Tarin Allah.
Tarin Allah shine dar. Duk wanda ba na Allah ba kawai kama kama ne. So mu tsaya mu kalli hadisin nan kallo na tsanaki, mu kalli hadisin nan kallo na tsanaki. Shi fa manzo Allah cewa ba zai so ba, ba zai so ba a ce ya samu kuɗin da ya kai zinarin da ya kai girman dutsen Uhudu, kuma a ce kwana 3 akwai canji.
Na.
Na? Ai a ce kwana 3 an dawo an samu canji a cikin wannan kuɗin, ba zai so ba. Shi yasa Allah ya gama da masu kuɗi.
Na.
Ya gama da su, ya ba su kuɗin, kuma sai ya gaya musu: wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Allah kuma ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ya cewa ku rabar da dukiyar nan taku, ku rabar da dukiyar nan taku kafin wani wuni ya zo, kafin mutuwa ta zo wa ɗayanku. Ku rabar, ku yi infaki fi sabilillahi, kar ku bari mutuwa ta zo ta riski ɗayanku, domin in ta riske shi fa ya kula sai ya dinga cewa ya Ubangiji laula akhartani ila ajalin qarib, ina ma ka daga mun kafa zuwa dan minti 5, minti 2, ka bani minti 2 nan, fa asaddaqa wa akun minas salihin. Wannan minti 5 din kawai abin da zan yi shine in je in ta yin sadaka, raba da dukiyar nan tawa, in zamto cikin mutanen kirki. Allah ce ina, lan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ba zai taɓa dagawa wata rai kafa ba in ajalin ta yazo. To kaga wannan yana cewa duk wanda ke da kuɗi, idan har bai yi infakin yadda ya kamata ya yi infakin ba, to in ya zo gurin mutuwa sai ya yi nadama, ina ma a bashi minti 1 kawai ya yi wasiya ya ce kurbar da kaza.
Na. Na.
Ina ma a bashi minti 1 ya wasiya, ba Allah ce ba za a bashi ko da sakan 1 ba.
Kiyaye.
Wallahi sai an yi wannan, wallahi sai an yi. Tunda Allah ya faɗi za a yi a Qur'ani, wallahi sai an yi.
Gaskiya.
Zaka duk kuɗinka, duk abin da kake da shi ɗin nan, tunda Allah ce ka raba, kai fi sabilillah, kai fi sabilillah ne. Hadisi mai kwantar da hankali ga masu kuɗi shine hadisin da manzon Allah yake faɗa, mala'ika ya yi busa a cikin raina ya gaya mun,
Na.
ko kuma ba shi ba, babu wata dukiya da take raguwa saboda sadaka.
Na.
Babu wata dukiya da take raguwa kawai saboda mai ita sadaka yake yi da ita.
Na.
In kaga tana raguwa ko a ranar sadaka kake da ita, to sai dai in ba sadaka sunan abun ba, sunansa alfahari da fariya.
Na.
Mawaƙi ya zo ya maka waƙa, ka ɗauki mota guda ka bashi, ka ɗauki miliyan 10 ka bashi, ka ɗauki kujerar hajji ka bashi. Wannan mawaƙi ne kawai ya zo ya maka waƙa ya kamba maka, ya sa ma girman kai da takama, ka tana cewa lallai kai mai kuɗi ne, sai ka ɗauka ka bashi.
Na.
A sanda ka bashi miliyan 10 nan, ka bashi miliyan 5, ka bashi kujerar hajjin nan, a lokacin akwai maƙocinka na cikin gidanka wanda ya kwana bai ci abinci ba la'alla. A lokacin a wannan gurin la'alla akwai maƙotanka waɗanda ba sa iya biyan kuɗin makaranta. To amma tunda su ba sa ganin girman ka, to kai ma ba za ka ga girman su ka ba su abin da kake da shi ba. In ma za ka ba su, sai ka wulaƙanta su. Ka fi so maƙotanka su zo su dinga maka layi ƙofar gida, ko a zo ana ta maka fadanci, a kwanta kan tabar maka, a tsugunna nan kana kan kujera kai kadai, kamar kujerar nan kai kadai, kowa na ƙasa ana fadanci. Ai Alaji, jiya ruwan da aka yi, ana ta baka labarin ƙarya da gaskiya. Kana Allah ayi dariya a tafa da wancan, sai a tashi tafiya a ba wannan 10,000, 5,000, dubu kaza, kowa sai kama gabansa. Ko kuma ba za ka ba su sai kai musu hoto. Wai ga mai kuɗi zai ba da sadaka, wai sai an masa hoto. Wai mai kuɗi zai yi sadaka, wai sai an ɗauki hoton mutum. Wai ka bashi zakka ta 50,000, ta 20,000, wai sai kasa an ɗaukan maka hotonsa an sa a group ɗinka ko an sa a pejinka, wai cewa gani na yi sadaka, gani yau na yi zakka. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin mutanen bakon da muka karanta wanda za su a cikin aljanna, cewa ya da mutumin da zai ba da sadaka da hannunsa na dama, hagunsa ba ta san abin da damansa take yi ba.
Da haka ya kai mai kuɗi, ka tsoron Allah. In za ka yi kyauta, ka ɓoye ta. Ɓoye kyautar yana cikin abin da ke sa ma ka sami inuwar al'arshi ran alkiyama. Bayyana ta kuma haramta kanka wannan roman ne. Bayyana kyautar, ɗaukar hoton mutane, ɗaukar bidiyon mutane ka watsa su, yana cikin abin da zai sa Allah haramta maka wannan ladan da ake samu ko wannan inuwar al'arshi ran alkiyama, domin ka wulaƙanta kanka. Don haka mu kiyaye, mu daina, mu ɓoye in za mu bayar. So wannan dai yana nuna mana cewa duk abin da kake da shi, in buƙatar ka ta biya, to ka biya bukatun sauran bayin Allah da abin da ya saura. Ba a ce sai ka ɗauki jarinka ba, amma kowa ya san abin da yake iya samu. Haka ne ko? Yau na samu 10,000. Duk da akwai ka'ida ta yan economics, su suna cewa hauka ne abin da kake samu ka kashe shi gaba ɗaya. A gurin yan economic, su a gurin su hauka ne abin da kake samu ka kashe shi gaba ɗaya. Ma'ana ba ka da hankali in ya zamto cewa kana samun 1,000 kullum kuma kana kashe 1,000 kullum. Wai sai dai ka samu 1,000 ka kashe 200. Investing kawai, investing, investing, investing.
Saving ko?
An gane? Su ai ba su son saving, sun fi son investing. Don't save, just invest, invest. Ƙara kawai, ita ƙara ta. In kana da 100,000 a jarin kasuwa, ranar ka samu 10,000, sai ka ɗauki 500 da zaka ci ko 1,000 da zaka ci, 9,000 tana cikin jarin ka, ka koma jarin ka koma 1,000, 109,000. In ka samu 10,000 gobe ka ƙara a haka, ka tabarin kuɗin a haka suna ta taruwa, wasu ya ga sun yi yawan da zaka iya yin bukatu. Shi yasa ɗan kasuwar da yake da miliyan 5, jarin miliyan 5, miliyan 10, in dai ba tasirin addini ba, to sai dai ɗan ƙarya ne, amma ba za a gan shi yana yin walwala yadda yake so ba. Mu ba ruwanmu, abin da ya shalle mu, mun san Allah da nan ba zai bacci ba. Mun san arzikin mu kuma nan, mun san kuma muna addu'a Allah ba zai dora mana abin da zai dame mu ba. Da haka in Allah ya ba mu ci, Allah mun gode, mu ci, mu ci mi hani'a, wanda Allah ya kawo ya ci. Wannan shine rayuwa. Amma an ka ce kullum kullum kai tsoron talauci, tsoron talauci, to ai abin da mutane ilimin 'yan zamanin ma abin da yake cewa, dan adam bai da wani makiyin da ya fi tsoronsa, bai da wani makiyin da ya fi tsoro a gurinsa. Babban makiyinmu shine tsoronmu. Wannan shine makiyinmu. Babban makiyinmu shine tsoro da muke da shi a cikin zuciyarmu, kar fa na yi kaza a samu kaza. To wannan tsoron shine makiyinmu, shi ke hana mu ci gaba. To kuma kai tsoron naka ma bai tsaya akan wannan ba. In za ka gane misalin, akwai mutum wanda yake da girman jiki ba ƙarfi, akwai kuma ɗan tsigigi, shi kuma Allah ya ba shi ƙarfi da juriya in za a yi faɗa. Wannan ƙaton zai dinga zagin ɗan mitsitsin nan, shi kuma ɗan mitsitsin sai da ganin cewa fa kalli girmansa, ba kalli dantsansa, in bai mun naushi da ba zan iya motsawa ba. Wannan tsoron sai ya hana shi ya miƙe. Inda bai ji tsoro ba, in ya tashi la'alla sai ya ci galaba a kansa, amma tsoronsa sai ya sa a wulaƙanta shi ko sai ka sayi komai. To dan adam abin da yake jin tsoro na arziki yake riƙewa, yake kamewa, baya kyauta, baya sadaka, baya ciyar da hatta iyalinsa, to saboda tsoron talauci ne. Shi yasa ba zai taɓa rabuwa da talauci ba, sai dai ya kuɗi amma ba zai arziki ba. Ba zai taɓa rabuwa da talauci ba, sai dai ya kuɗi amma ba ya arziki ba. Me amfanin kuɗin da Allah zai baka yana kwanciyar hankali? Ayan fahimta. Da haka maza Allah ke gaya mana cewa duk abin da muka samu, mu ƙoƙari mu ga cewa ya tafi a hanyar Allah, ko da ya kare kan mu ji komai, Allah ya mana sai. Abin da fa Allah ya ce, innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu. Sai ce me? Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika. Sai ce in tuqridullaha qardan hasanan yudha'ifu lakum wa yaghfir lakum. In dai kuka ranta wa Allah rance kyakkyawa, yudha'ifu lakum, Allah sai ya ninka muku wannan rancen.
Sannan ɗori akan haka kuma wa yaghfir lakum, ya gafarta muku. Ba iya bakun ake a ƙyale ku haka ba. Yudha'ifu lakum wa yaghfir lakum. A ninka muku sannan kuma a gafarta muku zunubanku. Wallahu shakurun halim. Allah mai godiya ne. Allah mai godiya ne bisa dan abin da kuke dan yi din, kuke dan motsin ku bayar din. Allah karɓa yake, yana godewa, yana jin daɗin wannan abin da kuke yi. Kuma ya sakan ya muku, ya biya ku. Sabatin da ba mu da wayo, mun fi so mu ba wa mutane rance da mu ba Allah rance. Mun fi so mu ba mutum, muna sa ran shi ma gobe ya girma ya ba mu. Mu biya masa kuɗin makaranta, in ya samu aiki mu je ofis mu masa karfa karfa. Haka ake yi ko? Ka samu wa mutum aiki saboda siyasar ka, in an zo ka dama ni na baka aiki a INEC, to za ka sa ballot paper in an zo zaɓe. Shi ko shi sa nake investing ɗin ku, in kai ka can gurin, in kai ku can gurin, saboda ya zamto a kowace ma'aikata ina da ido. In zan murɗa sharri na, na san yara na a can, na san yara na a can, na san yara na a can. Ba ina musu dan Allah su tafi ko sun zage ni ba. To duk abin da ya zamto farkon sa ba dan Allah aka yi shi ba, to ƙarshen sa sai zama inna lillahi. Haka suke cewa. Ma kana akhiruhu la lillahi, ma kana awwaluhu la lillahi, fa akhiruhu inna lillahi. Duk abin da ya zamto farkon sa ba dan Allah aka yi shi ba, to ƙarshen sa sai ya zamto inna lillahi. Ma'ana alladina idza asabatuhum musibatun. To ne kace inna lillahi, a daɗi ne ya zo? Daɗi ba sa a ce inna lillahi, daɗi sai ake sa alhamdulillah. Amma masifa ce ke sa a ce inna lillahi. To sai ke cewa duk abin da farkon sa bai zamto dan Allah ba, to ƙarshen wannan abin sai zamto musiba da sai an ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ƙarshen hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tafi ya ce da Abu Zar, ka tsaya ka jira ni a nan gurin, kakka tafi har sai na zo, kakka motsa. Yayi can ya tafi cikin duhun dare. Abu Zar yana nan sai ya ji ƙara. Wannan ƙarar da ya ji sai ya tsorata, ya gitarin karfa a ce wani ne ya tunkari manzan Allah da wani mugun nufi. Har ya tafi zai bayansa sai ya ce ai, sai ya tuna cewa to ai kuma ya ce ka in motsa in tsaya a nan gurin saboda tsabar biyayya ga sunnar Annabi. Kaji tsabar bin sunnar manzan Allah, tsabar bin umarninsa. Ya ce kar ka tafi, ka tsaya a nan gurin. Ya ji motsi, yana tsammanin annabin aka kai wa hari, amma tun da annabin ne ya ce masa jira a nan gurin, haka ya haƙura ya jira a gurin, bai tafin ba. Kuma ko me zai zo, ko me zai zo wannan gurin, ko a kansa abin zai zo, sai dai ya mutu a gurin, amma ba zai bar gurin ba. Wannan shine zahirin soyayya, shine hakikanin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka tsaya kan abin da yake so ya ce ka yi, kar ka dinga tsallake abin da shi din baya so, kuma ka dinga ikirarin kana son manzon Allah. In kana son manzon Allah, yi masa biyayya. San manzon Allah tare ke da san Allah, ko ba a raba san manzon Allah da san Allah. In kana san Allah, kana san manzon Allah. In baka san Allah, in baka san manzon Allah, baka san Allah. To kuma duk wannan ka'idar ita ce in kun kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In kun kasance ku kuna san Allah, to ku yi min biyayya, ku zo ku bi ni, sai Allah din shi ma ya so ku. Amma ba yadda za a yi Allah ya so ka kana saba manzon Allah, ba zai yiwu ba. Ba za ka zamto cikin auliya Allah ba a san da ya zamto cewa aikin ka kullum khilafan ne lima ja'a bihi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kullum aikin ka sabawa yake da abin da manzon Allah zo da shi, kuma kullum kana sa ran kai dan gata ne, kai mai fada ne a gurin manzon Allah. Wannan haihata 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 lima tu'adu. Wannan babu, ba wannan magana, mafarki ne. Zaka da ya dawo sai ya bashi labari, sai yake cewa ai na ga ya Rasulullahi, na ji ƙara har na tsammanin ko wani ne ya riske ka, har zan taho sai na tuna ka ce min in zauna. Annabi ya ce au, kai ma ka ji wannan ƙara? Ya ce na ji. Sai ce to ai mala'ika Jibril ne ya zo min, sai yake ce min duk wanda ya mutu daga cikin al'umma ta baya shirka, duk wanda ya mutu baya shirka, to sai ya shiga aljanna. Abu Zar kalmar ta man nauyi, sai ce ya Rasulullahi, ko da yayi zina ko da yayi sata? Annabi ya ce ko da yayi zina ko da yayi sata sai ya tafi aljanna in dai baya shirka. Kaga babban makiyin mutum shine shirka. Babban abin da ke kai mutum ya baro shi ita ce shirka. Babban abin da ke sa mutum ya zamto dan jahannama khalidan fiha ita ce shirka. Amma in dai mutum ba shirka a cikin tsarinsa, to duk abin da zai na laifi wannan Allah zai iya gafarta masa shi, ba wani abu ba ne ba. Shirka ce Allah ya kansa alƙawarin ba zai gafarta ta ba sai mutum ya tuba. Mun gane ko? Ita shirka Wannan zunubin da kake a gidan duniya sai ka mutu baka tuba ba, to shine yake fadawa cikin kalmar Allah yana gafarta, Allah baya gafarta shirka, sai dai yana gafarta abin da ya kasa da shirka ga wanda ya so. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ma'ana, ko da a ce ka mutu kana yin zunubi baka tuba ba, in Allah ya ga dama ko ka mutum baka ce na tuba, zai gafarta maka.
Na'am.
In ya ga dama. Mun fahimta ko?
Na'am.
To amma shirka ce in ka yadda ka mutu baka ce Allah na tuba ba, ka daina ba, ita wannan ba a yafe ta. Banda zina, banda shaye-shaye, banda sata, banda kaza, banda kaza, su wa'annan dukkanin su laifuka ne waɗanda in Allah ya ga dama ko baka tuban baka mutu zai gafarta maka. Ai mun gane?
Na'am.
Mun fahimta. Ita kuma shirka dokar ta, ka'idar ta, sai ka tuba a gidan duniya. In ka mutu baka tuba ba, ita kuma to ba za a yafe maka ba. Saboda idan ka ce ba haka ma'anar take ba, in ka ce ma'anar ba haka take ba, to ai abin da kake nufi kenan wanda ya shirka in ya tuba a gidan duniya ba shi ba tuba kenan. In ka ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, ma'ana ka duk wanda ya shirka ba za a taɓa yafe masa ba, to aka rage darajar Allah.
Na'am.
An fahimta? Idan ka ce duk wanda ya shirka kuma ya tuba, ko ya tuba za a karɓi tubansa ba, to aka ba ka rage darajar Allah ne, ka rage girman rahama Allah. To shi za ka ce idan ka mutu ne, ka ɗauki abin in ka mutu ne, idan ka mutu abin da kake yi na zunubi wanda ba samu damar tuba ba, Allah zai gafarta maka in ya ga dama, ba fa dole ba ne.
Na'am.
In ya ga dama. Amma in ka mutu cikin shirka baka tuba ba, to kuma wannan Allah ba zai gafarta maka wannan ba.
Na'am.
Wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu qala an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam qala ya ce, kana li law kana li mithlu Uhudin dhahaban, da a ce zai zama ina da dutse, ina da zinarin da ya kai girman dutsen Uhudu, la sarrani alla tamurra alayya thalathu layalin wa indi minhu shay'un. To wallahi da zai faranta min rai, da na yi farin ciki, da ya faranta min rai a ce kwana 3 ba su wuce ina da sauran wani abu na wannan kuɗin ba. Zan yi farin ciki a ce kafin kwana 3 gaba ɗaya na karar da su, illa shay'un arsuluhu lidaini, sai dai dan abin da zan ajiye saboda biyan bashi. Mun gane ko? Irin wata hadisi ne dai. Da a ce zai zamto ina da zinaran da ya kai girman dutsen Uhudu, to farin ciki na, abin da zai faranta min rai, in ga na karar da shi fi sabilillahi kafin kwana 3. Wannan shi ne abin da zai faranta min rai. To muku yanzu shekara 20 ma lissafin ta muke yi, shekara 100 ma lissafin ta muke yi. Wani yana nan, kaji magana vice president yake cewa mutum ai mahaukaci ne, wai satar da ake a Najeriya wallahi ba ta hankali bace ba, hauka ne.
Ka yi ce.
Wai hauka ne, mutum ɗaya zai saci biliyan kaza 300, me zai da biliyan 300? Sai ko da an ƙara masa shekara 200 ba zai cinye biliyan 300 ba.
Na'am.
Shekara 200 ba zai cinye ta ba. To illar ta zamto ta haram. Abinda muke mantawa akan haramun ɗin nan, muna manta faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kullu lahmin nabata bil haram fannaru aula lah. Duk wani naman da ya tsuro da haramun, au kama kala sallallahu alaihi wasallam, duk wani naman da ya zamto cewa haram aka ci naman ya fito, naman ya tsuro ko, to inda ya fi cancanta da wannan naman shine jahannama. Inda ya fi cancanta da wannan naman shine jahannama. Sai a ce kai ɗin nan yanzu har ka gaba ɗaya haramun ce. To duk haramun da kake ci ɗin nan kake ƙara girma, wani kana ƙiba, wani kana fari, wani kaza ɗinka yayi, wani duk wannan haramun ɗin da take ta haɓaka ka, to kamar ana yankan maka pass ne, gate pass ne na jahannama, kamar gate pass ɗin jahannama ne. Wannan naman naka bai da guri a cikin aljanna sai cikin jahannama. Ka tara dukiya, ita kaɗai zamanta, ka ji abin da Annabi ya faɗa a cikin nan gurin: innal aktharina humul aqalluna yawmal qiyamah. Mafiya yawan dukiyar nan to kuma su ne mafiya ƙarancin lada a gurin Allah ran alkiyama. Mafiya yawan dukiyar nan su ne mafiya ƙarancin lada. Sai ba da ƙa'ida, sai ya ce sai fa waɗanda suke yin haka da haka da haka, su ne masu miƙawa, masu bayarwa, su ne waɗanda suke kaɗai Ba sa zamtuwa cikin masu ƙarancin lada ranar alkiyama. To ko ta halak ɗin ce fa kana cikin wancan, ina kuma ta zanto ta haramun? Kuma can hadisin an ce dukiyarka ko daidai da komai dukiyarka, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka tafi aljanna ba sai an tambaye ka akan ta. Sile 5 da kwabo sai an tambaye ka ta ina suka shigo, ta ina suka fita. Kaga to in suka zanto na halak ne, ai amsa mai sauƙi ce gurin bayarwa. To in ta haramce fa, sai ka ba da amsar ta.
Malam, ta haram da misali, ita aka yi sadaka tana rage, ana samun sauƙin abu.
Ba a samu, ba a samu. Ba a sadaka da dukiya haramun a samu lada. Ba a sadaka da dukiya haramun a samu lada. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, baya karɓa kuma sai abin da ke da tsarki. To kai dukiyarka ta haramun ce, dan kai sadaka mai.